Yayin da 'yan kwanaki ya rage a shiga azumin watan Ramadana, al'ummar musulmi a ƙasar nan ƙarƙashin inuwar Majalisar Ƙoli kan Harkokin Shari'ar Musulunci ta ƙasa ta gudanar da gagarumin taronta na shekara-shekara da ta saba gudanarwa, wanda a bana aka gudanar a birnin Osogbo na jihar Osun, da nufin nusar da malamai akan muhimman abubuwan da ya kamata su mayar da hankali yayin azumin watan Ramadan, tare da tattaunawa akan al'amuran da suka shafi addinin Musulunci, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sheikh Abdulrashid Hadiyatullah. Manyan malaman addinin Musulunci daga sassan ƙasar nan ne suka gabatar da jawabai akan shirye-shiryen fara azumin watan Ramadan yayin babban taron karo na 20 mai taken halin da ƙasar nan ke ciki tare da matakin da al'ummar musulmi ya kamata su ɗauka. Dr. Bashir Aliyu Umar shine mataimakin shugaban Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'ar Musulunci ta ƙasa. Ya ce sha'anin haɗin kai shine babban abin da aka fi ƙarfafawa yayin babban taron na bana, duba da irin mahimmancin da yake da shi ga al'umma.
A sha'anin haɗin kai, kamar yadda kai bayani, shine kusan babban abin da wato wannan taro kowa ya ringa ƙarfafawa, domin a duk ƙarfin al'umma idan ba su da haɗin kai, to babu inda za su je. To daga cikin matakan da za a ɗauka na tabbatar da samun haɗin kai ɗin nan shine wato ita majalisa, kamar wannan majalisa ta shari'a, za ta yi ƙoƙari ta fitar da tsarin manufofi na musulmi a wannan ƙasa, wanda zai zamanto dukkan wato jagorori na al'umma na musulmi da kuma ƙungiyoyi na addinin musulunci za su iya amfani da wayannan manufofi domin tallata abin da ya kamata ya wajaba a yi ma musulmin wannan ƙasa.
Malamai da dama daga arewaci da kudancin ƙasar nan da suka haɗar da Sheikh Abdul Fattah Sani sun yi kira ga al'umma a kan su mayar da hankali wajen rungumar musulmin ƙasar nan daga ko'ina domin a gudu tare a tsira tare bisa koyarwar addinin Islama. A nasa ɓangaren, babban sakataren Majalisar Ƙoli kan harkokin shari'ar Musulunci a Najeriya, Nafi'u Baba Ahmad MNI, ya ce sun zaɓi watan Sha'aban ne domin lokaci ne mai muhimmanci na nusar da malamai muhimman abubuwan da ya kamata su isar wa al'umma a lokutan azumin watan Ramadan, ta yadda kowa zai wa kansa hisabi kafin ranar da za a yi maka hisabi.
Muna yin taro a ƙarshen watan Sha'aban kafin azumi, saboda malamai in sun tafi da ƙungiyoyi, rabo wakilan ƙungiyoyi na addinin musulunci su isar ma malamai masu yin wa'azi ga al'umma, saboda mutane sun an fi sauraron, mai da hankali wajen sauraron tafsir da wa'azi lokacin azumi. To wayannan saƙonni sai mu isar da su. Na farko, kowa ya makansa hisabi kafin ran da za a yi masa hisabi. Na biyu, wannan ƙuri'a da wannan katin zaɓe, ko baka son shi, ko ka ƙi ko ka so, shi ita ce ta hanyar a yanzu kawai da za mu iya samun shugabanni. Sai na ƙarshe kuma, of course, kowa ya tuba tawbatan nasuha ilallah. Da fatan Allah ya yafe mana, Allah ya janye mana wannan musibobi da muke fuskanta, kuma ya azurta mu da aljanna firdaus.
Daga cikin mahalarta taron sun haɗar da gwamnan jihar Osun Isiyaka Gbenga Oyetola da Sheikh Abdulwahab Bayo Ahmad, sai kuma Sheikh Muhammad bin Uthman daga Kano da Farfesa Ismaila Shehu daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da dai sauran manyan baƙi. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Kabo Idris daga Wisal TV.